الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ƙara sai ya rage. A sai an rage wannan ai ƙara da yawa. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 9 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 5 ga watan 6 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 23 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan yadda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Kuma muna nan a cikin Kitabu Tahara, wadda malam yake kawo babubuka da ke magana akan shiga bayan gida da muke karantu akan hadisin manzo Allah duka su tabbata gare shi da yake magana akan abin da ya shafi mutane guda biyun nan, innahuma la yu'azzibani wa ma yu'azzibani fi kabirin, amma ahaduhuma fa kana la yastatir min bawli, wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima. فأخذ جريدة رطبا فشقها نصفين فغذا في كل كبر واحد، فقال: يا رسول الله، لمن فعلت هذا؟ قال: لعله أن يكفف عنهما ما لم ييبسا. To mun karanta wannan hadisi, mun yi bayani akan gaba na farko shine me fa kana la yastatir min bawlihi. Na biyu shine me fa kana yamshi bin namima. Anan muka tsaya muka ce to za mu tashi game da faɗin manzo Allah cewa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima, amma shi ɗayan na biyun yana yawo ne da gulma. Kaga gulma ba a ɗauke ta wani abin kirki ba, amma tana daga cikin abin da take jawo azaban kabari. Mala ya ce annamima ay man nama hadisan idza naqala bainan nasi, wan nama shumulatin nari tahriqu buyutal mu'min wal mu'minat. Wanda in an ce annama daga me? Daga shukawa ne. Shi yasa aka ce ko zakka ne a ce zakka zar'u idza nama, zakka ana cirewa mai in ya karu. To gulma wanda yake ɗaukan maganan wani ya kai zuwa ga wani, yana ɗaukan kaman garwashin wuta ne yake ɗauka yake kaiwa yake ɗanɗana yana sawa mai ma wani gida, wadda tana ƙona gidajen mumunai maza da mumunai mata. Wa tufarriqu shubulul muslimina wal muslimat, takan raba tsakanin musulmi da musulmai. Wa tabki uyunal albar wal ummahat, kuma takan sa kuka a idon iyaye. Iyaye sukan yi kuka saboda me? Gulma da aka ja ka yi da mu iyaye mata, maza da mata. Allahu alam kam hadamat min buyutin lil azwaj waz zawjat. Nawa nawa ne gulma da munafurci ya bata gidajen aure, ba wanda ya san yawan su. Wannan yana daga cikin mafi girman bala'in gulma da masifar da yake cikin ta da sauransu. Wala ya ce wa kan shattat wada'at min abna'ina wa batal, falidhalika kana min kaba'ir zunub. Nawa nawa ne aka ɓata tsakanin iyaye da yaransu, aka ɓata tsakanin mata da 'yan uwansu saboda mai zunubi babba. Wannan shine mai gulma, shi ma daga cikin manya-manyan zunubai. Wa albasa Allahu sahibahu manahatid dunya wal akhirah min annama man hadun fi dunya, kama qala ta'ala. Kamar mai Allah ya sa masa wani riga ce ta ƙarya wanda yake yawo da ita a nan duniya. Wannan mummunan abu ce gulma, tana ga cikin masifa da take jefa cikin al'umma cikin fitina. Allah ya ce me? Wala tati kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim. Kaga me Allah ya da ya ce wanda yake yawan rantsuwa kan ƙarya, ya faɗi kaza ya faɗi kaza, wanda yake manna'in lil khairi, mai hana alheri ne.
Kan za ka yi alheri ma wani, kai magana zai ce a rabu da shi lalla, wani bai kamata ka masa kaza ba, ai wani in ka bashi dan kaza ma ya ishe shi, wani bai kamata a masa kaza ba ma, ai kaza ma, wani ma da kake in baka nan yake zagin ka, wani ma da yake cin mutuncin ka. To duk wannan yana faruwa. To duk irin wannan gulma tana ga cikin mummunan abu da take. Fa wasafa Allahu an-namima bi annahu manhiyatun wa wasafahu bi annahu manna'in lil khairi. Kaga Allah me ya musunta da cewa mummunan abu ne, kuma ya gwada cewa shi mai hani da alheri ne. Wa annahu mutadin asim, lalle mai mummunan zunubi ne, mai sabawa ne. Li'annahu la yuhibbu al-muslimina ma yuhibbu li nafsihi, saboda baya so wa musulmai abin da yake so wa kansa. Kuma yana daga cikin abin da kake musulmi ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka na alheri. Wala yakrahu lil muslimi ma yakrahu li nafsihi, baya so a ce shi ma ai gulmansa, to me yasa shi yake gulman mutane? Wannan mummunan abu ne. ولذلك يشتت شمال الأحباء ويفرق بين الأصحاب والأحباب. Sannan yana daga cikin gulma yakan raba tsakanin wanda suke masu soyayyen juna, kuma yakan kawo fitina, yakan raba tsakanin yan uwa da yan uwa. Gulma duka tana wannan. La yamriqu fihi illa wada'i zimma, nas'alullah as-salamata wal afiya. Ba wanda yake tsallakewa sai yan kaɗan a cikin mutane yanzu. Malai ce wannama mihniyatun ghadabillahi alaiha fid dunya wal akhirah. Lalle gulma haramun ne yin ta a nan duniya da lahira, Allah na fushi da bawa. Fa ghadiba Allahu alaihi fid dunya fa albasahu siyabul manhiyati wal fil akhirati azabun fil qabri. Kaga me? Allah ya hana shi wani abun da yake nan duniya kuma na alheri, sai kuma ya fada cikin kabari, ya fada cikin azaba da sauransu. Mana'ahu min dukuli janna, kuma takan hana shi shiga gidan aljanna. Kama sabata fi sahih fi hadith sahihain annabi sallallahu alaihi annahu qala, man zala ce la yadkhulul jannata namama, mai yin gulma da yin gulma da hada fada, to me ba zai shiga gidan aljanna ba. Allah ya ce me? Ayhibbu ahadukum an ya'kula lahama aqihi maitan fakarihtum. Shin zaka so yanzu a ce ga dan uwanka ya mutu, kana yankan naman jikinsa, kana gasa kana ci? Zai yi haka? Ba zai yi ba. Saboda rashin tunani. Wani da na gani, wani abin da wani ya yi, shi kawai ya gani ne a jarida, wani an buga, wani ya yi magana a social media da sauransu, cewan shi abin da yake sha'awa yanzu a duniya kawai ya samu mutum ya yanka ya ci namansa, abin da yake so kenan. A ƙasan Turawa ne. Sai wani kuma ya rubuta takarda da komai da komai ya bar wa iyalansa a ajiye, kawai shi kuma ya je ya ce masa ya ba da kansa don ya yanka ya ci naman kawai. Ya yanka shi kuma ya ci naman, ya ba da adres da komai a rubuce, ya bari ya mutu, ya tafi babu shi. Sai da aka zo nema, ya yi nema ba same shi ba, sai suka ga wannan takardar daga baya. Bayan sun ga wannan takardar daga baya kuma sai suka bi suka samu ai ga abin da ya faru, kuma shi wancan din ya yanka shi ya ci naman, saboda ba imani, babu tunani. Allah ya rufa mana asiri. Malai tuwar muradu bi zalika annahu la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ma a awwal ad-dukuli ala wajhi inda al-ulama wa qila. Wasu malamai suka ce ba zai shiga aljanna a farko ba, wasu suka ce la yufarriqu al-hasana khatima, ba zai taba yiwa mai yayi kyakkyawan ƙarshe ba mai gulma. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Faqila innahu tajidu al-insana fihi sifatul namima wa yahfazu ala an-namima wa sha'anuhu naqala al-ahadith bayna an-nasi. Wani za a gan shi yana da siffan gulma, yana da siffa, yana ɗiban gulma ya kai wajen wane, ya kai wajen wane. To za a ga cewa shi damuwansa kenan kawai ɗauki labarin wane kai wane. Wa yamriqu al-hasanati al-katima, saboda mai ba zai taɓa yiwa yake kyakkyawan ƙarshe ba. Lianna nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu jannata namama, kama rawa Muslim fi sahihi. Wan namimatu ajma'u al-ulama ala annaha min kaba'ir dhunub. Malamai sun yi ijma'i cewa lalle tana daga cikin manya-manyan kaba'ir zunub ita gulma. Wa min aqbahi al'adati, kuma tana daga cikin mummunan al'ada. Wa min ashna'il af'al, cikin mummunan ayyuka da ake yi. Qala ba'du salaf, wasu malamai suke cewa magabata ya ce annamima yaf'alu fi sa'atin ma la yaf'alu sihr fi sanati kamila. Mai yin sihiri zai iya shekara guda bai iya yin abu ba wanda mai gulma rana ɗaya zai iya yi. Mai gulma fa rana ɗaya zai iya halaka al'umman da baka taɓa tunani ba, sama da koma bayan mai wanda yake kuma mai yin sihiri.
Fi kalimatin wahida yunqalu rubbama yad'u biyutan yadammu biyutan. Kai akan kalma ɗaya ma wani lokaci zai iya jawo ya wargaza gida a ta faɗa, ba za a iya ganewa, ya za a gane. Wani rubbama taslafuka biha da'iyan, kai wani lokaci ma zaka ga me da yawa ma shi ya zama mai kira ne ma zuwa ga wannan gulman da sauransu. Wa tanhaka bima a'radahu wa tastabahu bihi hududallah, kai za ta iya jawo ma mai azubar da jini ma, a wuce hurmi, a tsaga hurumin Allah, a saba wa Allah akai saboda gulman da aka ji akai. Wa maharim bi kalimatin wahida, kuma da kalma ƙwaya ɗaya. Fannamima jarimatun azima, gulma mummunan abu ne mai girma ne sosai. Wa fi'luhu shani'a, mummunan aiki ne. Wa lidhalika qala al ulama, malamai suke cewa innaha min kaba'ir zunubi, tana da cikin manya manyan zunubai. Walau kanat bi kalimatin wahida law naqala al insanu li shaksin fa qala fulanun la yuhibbuk, inda za a samu wani kalma ƙwaya ɗaya wani zai ɗauka cewa wani baya son ka, kamar 'yan siyasa yanzu kawai wani je cewa wani baya son ka ya kanka yake, to za ta iya jawo ko da suna da kyakkyawan fahimta daga ranar ba za su sake kyakkyawan fahimta ba. Fala yakrahuha fulani fulani, wani ai baya son ka, ai la yuriduka, baya son ka, fala fulanun fa'ala kaza min ajli kaza, ai yayi kaza ma dan kaza, yayi ma wani abu ma dan ka faɗi, yayi abu ma kaza dan ka ci nan makar ka ci nasara ma, duk yayi wannan. Fa idza naqala hadha al kalimati, in an nakalto wannan maganganu, fa innahu ya'tabiru namima sha'ana, wannan cikin gulma ne shi ma, aw aba sha'a aw aba, ya so ko yaki. Wa kullu ma yunqalu ilayka kalimatun aw yunqalu ilayka jumlatun aw ibaratun fi ala akika muslim, duk wanda zai kawo ma wani labari na dan uwanka musulmi, ko ya kawo ma wani kalma, ko ya fada ma wani abun da zai kake ganin ya nakalto ne daga wani dan uwanka ya zo ya gaya ma, to lalle wannan mummunar abu ce. To arrudu suduraka alaihi fa'lam annaka amama aduwwillahi wa rasulihi. To duk wanda zai sa ka ji wannan abun a haka, ka ji kana gaba da wani yanzu yanzu nan aka ji ka fara, to ka sani wannan mai gaba da Allah ne da manzansa, bai kamata ka saurare shi ba, ko waye shi kuwa. Li'annahu yunqalu hadhihi kalima fa yuqa bainaka wa baina akika almuslim. Ya zo ya faɗi wannan kalmomi ne dan ya kawo mummunan abu tsakanin kai da ɗan uwanka musulmi, ya ɓata tsakaninku. Hada shana'a, mummunan abu, wa hadha al-baghdha, wannan fishi da burba mai da faɗa da zaka yi da shi. Wala rubbama kanat baina aqrabin nasi ilayka, kai wani lokaci ma mafi kusanci dan uwanka da kake tare da shi, shi za a kawo gulma akan ka akan sa. Dan me? Dan kawai a raba ku. Wani lokaci za a yi sihiri ma dan a raba ku, duk yana faruwa. Wa qad takunu baina az-zawjayn wa zawjatihi, wani lokaci zai yi wa tsakanin mata da miji ne. Wani kawai zai iya zuwa je ya faɗa ma wani maganganun da baka taɓa tunani ba kan matarka. Wani kuma matar ce za a je a zagaya, a je a gaya mata ta yi mijinki yana neman aure ma waje kaza, ai yayi mata kaza ma, ai ya siya mata kaza ma, ai ya mata kaza, ya mata kaza, shikenan ke kuma kin ɗauki wannan. To wannan abin sai ya jawo auren ma ya lalace, a kasa samun zaman lafiya. Kuma Allah ya ba mu sharaɗi fa, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To ba mu yi wannan a tabayyan din ba, to da yawa sai kaga al'umma sun fada cikin gulma da za su fada cikin halaka da mummuna. Tsakanin wannan gulman sai ga mai an raba aure. Sai kaga cewa a gida ne mata biyu suna zanne ko uku ko huɗu, tsakanin gulman da za a yi sai a raba tsakaninsu, sai ga kowace tana gaba da kowace, ‘ya'yan ma sai a kunna wutan gaban a tsakaninsu saboda gulma. Sai ce ai ya ta shanye shi ne a malamai. Ta yi ita iya biyayya da me da mutuntawa take masa kyawawan abubuwa. Zai iya yiwa in bayi da kuɗin cefane ma ita za ta iya cirewa ranar girkinta a kuɗinta ta yi da komi, in ya biya ta ma in bai biya ta ma za ta bar masa, ba ta da matsala, ba ta sake tambaye shi ba, ta san babu ne. Ke kuma da yiwu zai yi ko naira 20 kika cika sai kin ce a biya ki, ai na ma cikon 20, na ma cikon kaza, to dole ne ka biya ni bashi na. To wannan abun sai ya zama cewan wannan abun sai ya jawo matsala. Wata kuma za ta yi amfani da wannan gulman, in ta ga dama sai ta sa a ɗauko mata takarda, ya ji a siyo mata kifi ɗan naira 100 haka, da daddare sai ta zanna in ta ci, da safe sai ta sa shi a cikin shara ta sharo shi. Kaga ta yi gulma cewa a ai ya siyo mata kifi, ya siyo mata nama jiya da daddare ma da yake ɗakinta, To ita ma kaga an zo ɗaki ta dole a siyo nama. To in ba a siyo naman nan kuma sai ya zama mai, kaga wannan gulma ne, amma ba na baki ba, na aiki. Wannan gulma ne na aiki. Duk wannan mata suna yi tsakaninsu. To wannan duka mummunan abu ne, bayi da kyau, musulunci bayi so, kuma yana daga cikin abin da yake raba tsakanin aure. Kai bal bainal waladi wal walidi, hatta ɗa da uba za ka ga ana me za a iya ƙoƙarin a wargaza tsakaninsu. Wa yakunu fi dhalika min al bala manna Allah bihi alayhi, sai zama bala'i wanda Allah ne kawai ya san iya abin da yake faruwa kai. Walidhalika kana min kaba'ir zunub, saboda haka ya zama manya-manyan zunubi cikin manya-manyan kaba'ir zunub. Yansha'u anhu min al bala, yana ga cikin bala'i da ke fadawa cikin al'umma, wa min al-qata'i al-azima, wa min al-qatar al-azima, cikin mummunan abu alladhi la yaqtasaru ala al-afrad bal ya'ti dhalika ila al-mujtami'ina. Kai wannan abun baya tsayuwa iya kaɗan mutane kaɗan, a yana cikin al'ummar mu ne ko ina da ko ina. Wannan abun yana cikin ko ina, ba iya waje ɗaya ba ne. Wannan gulma ita ta yaɗa ko ina. Walidhalika kana as-salafu salih rahmatullahi alayhi, magabata na ƙwarai sun kasance yakrahu annamima, sun tsani mai gulma, ba su son mai gulma. Wa min a'immatul muslimin, cikin manyan malamai, wa yakrahum wa yazjirahum, kai in mai gulma ya zo kawo musu, sukan masa mummunan magana, sukan kore shi, su gaya masa magana suka ga dama. Wala ja'a rajulun ila al-Hasan al-Basri, wani mutum ya zo ya samu al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, yake cewa min sadatin min sadati tabi'ai, cikin mana manyan manyan tabi'ai, wace wa Imamu min a'immatul muslimin, cikin manyan malamai, kala ya ce inna fulanu yaqulu fika kaza, ya ce ai wani yana cewa kaza a kanka, wani ya faɗi kaza da kaza a kanka. Fa qala lahu Hasan al-Basri, Hasan al-Basri qala tabban laka, tun da kai, amma wajada shaytanuka rasulan ghayraka, shin kai shaydan ɗinkan bai samu wani ɗan saƙo ba in ba kai ɗin kai da kanka ba ya turo ka? Hafratu wa an kayi asara, ka lalace. Wa ja'ala min shaytanil insi, ka zama cikin shaydanu dan adam, cikin dan adam. Amma waje da shaytanur rasulun yafsidu ma bainana wa baina akina illa anta, ba shaydan ɗin da zai ƙoƙarin ya raba tsakanina ni da dan uwana, wato sai kai kake so ka zo ka kawo gulman sa ka raba ni da kai. Fa haffarat wa ahluhu, ya gaya masa maganganu mana, ya kore shi, ya kore shi, ya gaya masa maganganu, magana bakakin maganganu. Wa kana ba'du salam idza jaa rajulun wa qala lahu fulan yaqulu fika kaza, in wani magabata akan ce in wani ya zo yake cewa ai wani ya faɗi kaza akan kai, kan zai qulu ma arahu yaqulu kaza, ya ce a ni kan na ganin wani ba zai faɗi kaza kaina ba. Wa azunnuka kaziban, ina ganin kai din na makareci ne. Lokacin da mutum ya kawo ma gulma yau, sai ka ce masa kai wani ina zaton ka kai makareci ne, ko ya rantse ka sa masa shakku, gobe ka ga me ba zai sake kawo ma ba, gobe ba zai kawo ma ba, wallahi gobe ba zai sake kawo ma gulman wani ba. Yana daga cikin mummunan abu da yake jefa al'umma a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Akwai wanda na sani sanadiyan gulma ya raba shi da mutane da yawa. Wani mutum ɗaya ne da yake tare da shi, kuma shi ke gulma da wani, ya haɗa shi da wani, ya haɗa shi da wani, duk ya raba shi da mutane, duk ya raba shi da mutanen kirki saboda gulma. Allah ya rufa mana asiri. Ya gaya masa, kaga me haka suke faɗa, ya qara'u namima wa yataqassaru walau kana ya'lamu annahu sadiqan, kai ko da ma ya san gaskiya ne, wala rubbama alima annahu sadiqan, ko da ya san gaskiya ne, walakinahu yuriduna iqafi hadha an-naw'u inda al-hadd, yana so me ya tsaye da wannan abun akan abin da yake tafiya wa gobe, kar ya bashi ya ci gaba da yi. Wannan na daga cikin abin da yake wa ma'rifati bi qadrihi, kuma ya san matsayinsa da yake kai wa likami akan abin da yake ciki. Walidhalika kanu yuriduna anhu wa yafqiruna min sha'nihi, sun kasance suna koran irin wannan, suna faɗan maganganu suka ga dama akan su wanda suke faɗa, suka zo suka musu gulma, sukan kore su, su gaya musu baƙaƙen maganganu. Yace man abghadaka ala akika shay'an, wanda ya zo ya kawo ma fushi yana so ya haɗa ka gaba tsakaninka da ɗan uwanka, fa innahu sayablighu an-nasi anka shay'an ashiya, Kai in yazo gaya ma gulman wani, to ka sani kai ma ba zai ɗebi naka daban-daban ya kai ma wasu wajaje, zai faɗa abin da ya ga dama ma wasu a kanka. Man abagika min akika ma takrahu, in ai wani yazo ya gaya ma abin da kai baka so akan wani ɗan uwanka ya faɗa ma, fa innahu sayablighu an-nasu anka ma takrahu, kai ma zai je ya faɗi maganganun da wa mutane wanda ne kai ma baka so ayi. Wa kama asa ila akika al-muslim, kamar inda ya saba ma wannan dan uwanka musulmi zai fa ya sayati yawman min al-ayyam wa yasi ilayka, da sannu yau da gobe kai ma zai je ya ɗauki gulman ya kai ma wani, ya je ya gaya masa akan ka, kuma ya raba ku kenan har abada. Wan namima yatararradu an-namima imma bi sababi al-hasad, kuma gulma ana yin ta ne saboda wasu da sababin hasada take jawo suke yin gulma. Kama yarahu asna'i bainahuma al-mahabbatu was-sifa, kama in ya ga ana son ka, kana da kyakkyawan ɗabi'a da sauransu, to zai ƙoƙari ya zai bata ka. Wal maut wal mawaddatu wal aqwa, in ana girmama ka da sauransu, fala yataraha bi abalahu wala tamamma nafsahu fayanfa'u ash-shaytanu fi qalbihi, sai shaydan yayi bushi a cikin zuciyarsa, min sammil hasad, daga cikin me abin da yake na hasada, fa yakrahu al-khayra lahuma, sai me sai ji baya son alheri tare da kai. Fa ya'ti laka yunqalu ila hadha, sai fara kai kawo akan ka, sai ɗauki maganan kaza ya kai wani, wa ila hadha kalimatin, sai ɗauki kalma kaza ya je fara ma wani, hatta yaqa bainahu shana, sai ya sa gaba tsakaninku. Mala ce nas'alullah as-salamata wal afiya wat tawbata minan namima, Allah ya bana tuba da akan gulma. Mala ce takrahu bil istighfar, takunu bil istighfar wad dar an kuma gulma ana tare ta ne da yin istighfari da tuba zuwa ga Allah min hadhihi bala, wannan bala'in da yake ciki. Wa yas'alu Allah al-insana al-afiyata anna Allah azza wa jalla la yabtalahu bi hadha al-bala'u, kuma me ya ta roƙon Allah kar Allah ya jarabe shi da wannan bala'i, saboda gulma mummunan abu ne. Fal mu'afina min afa Allah, wanda yake tsallakewa sai wanda Allah ya tsallakar da shi, wanda Allah yake yafe masa shine. Fa yas'alu al-insanu rubbama an yahfazuhu min makruh al-akhlaq, sannan ya dinga roƙon Allah da sannu Allah zai raba shi da munanan ɗabi'u. Wa minha naqal al-ahadith ala sabil al-ifsad bayna an-nasi, kuma yana ga cikin ne ɗauko gulma, ka ɗauki kalma wannan ka je ka gaya ma wani dan ka raba su. Wa min shuruɗi tauba, yana ga cikin sharaɗin tauba an yastaghfira, ya nemi gafara, an yas'ala sahibul haqqi an yaghfira lahu, kuma ya roki wanda ya masa, wanda ya gulman sa dan ya yafe masa. Ya ce wani na taɓa faɗan wani abin da bai dace a kanka ba, ina roƙo da Allah ka yafe ni. Dole ne ka roƙe shi, ko kuma ka ta roƙa masa ka ta roƙa masa gafara shi kansa. Fa yaghfiru fa yazhabu lidhalika awqa'a bainahuma lilladhi awqa'a, ko kuma ya je ya samu inda ya faɗi mummunan magana, ya ce wallahi na yi bincike waccan maganar da na taɓa zuwa na faɗa ba haka ba ne, wadda na samu labarin wajensa ba daidai ya faɗa ba, ai wani da na taɓa faɗa muku kaza da kaza kan shi na a mutumin kirki ne, a bincike da na je na yi da kaina yanzu na gano mutumin kirki ne kaza da kaza, wani ne ya faɗa min, ba za ka faɗi sunan ba, ko da ka yi kinaya, wani ne ya gaya min, kuma na yi tunanin wani ba zai wannan wani ba zai wani da nake tunanin ba zai gaya min wani abin da ba daidai ba, amma yanzu binciken da ne ba daidai ba ne. Haka ka faɗi kyakkyawan abu a kansa da za ka faɗi gulma a kan shi, to wannan Allah zai iya yafi masa da biyan haka. Ko kuma suka ce a ƙarya da ka zo ka ce kai da kanka da ka ƙarya ta kanka da kanka a gaban mutane. To kaga wannan ma abu ne mai wasu suna gani mai girma ne, amma gara kai wannan akan duniya a duniya akan ka je lahira akan gulma da wani da kai. Fa yas'alu al-afwu anhu was-saffu fi innahu al-haqqu yaltaqi bil adamiyya, saboda dole ne ya je ya roƙi alfarman a yafe masa, saboda wannan abun ai tsakanin dan adam da dan adam ne, li'anna fihi masaha masamiha, saboda mai akwai yafi a tsakaninsu, saboda manzo Allah duka su tabbata a gare shi, wa man al-akhir fa yakunu yamshi bin namima, amma al-akhir fa kana yamshi bin namima, manzo Allah ce ɗayan ya kasance na yawo da gulma. Qala ba'd al-ulama fi hadha dalilun ala anna an-namimata kabiratun, wa ikhtalafa fi ba'd wa qala ba'd yu'adhabu sahibu bi adhab al-qabr. Kai ana ganin an yi saɓani, shin mai yin gulma za a masa azaban kabari? Ai kaga wannan an masa azaban kabari ko da so ɗaya in yayi, so ɗaya gulman, shin za a masa azaban kabari ko ba za a masa ba? Sai da malamai suka yi saɓani akai. Ka gane girman da take ciki. Fa idza tadhakkara al-insan, in dan adam ya tuna annahu tanaqqala al-hadisi fa yattaqi Allah wa yastaghfir, In ya san cewa ya taɓa yi, to ya roƙi ji tsoron Allah kuma ya roƙi gafara. Wal yatub ila Allah, kuma ya tuba zuwa ga Allah. Wa yaq'ad ilzamu bi adam al-aud ila zalika, kuma ya ƙoƙari ya tare wa kansa kar ya sake koma zuwa ga wannan abu. Wal yas'al man kana sababun fi ifsadi bainahu wa bain akihi an yastafi'a anhu, kuma ya ƙoƙarin tsakanin wanda ya bata su, ya haɗa su gaba, ya yi ƙoƙarin ya sake sasanta su, saboda mummunan abu yana ga cikin bala'i a ce gashi ka raba mutum da wani saboda gulman da kai, kuma yanzu ka gano wannan abin da ka tuba, to aiki ne ja a gaban ka, dole sai ka yi ƙoƙarin ka sake shirya su. Kaga akwai aiki. To kaga gulma mummunan abu ne. Qala ba'dul ulama, malam yake cewa wa kana yamshi bi mi'ati tadullu ala madawamati, ya kasance na yawon kullun yana gulman ne. Wa ala istimrar kama huwa ma'rufun min hadha al-lafz, kamar inda ya zo a cikin wannan lafazi. Wa hadha aqwa ay an al-insanu da'iman yunqalu ahadith, ya kasance kullum ya ɗauki maganan wane kai ma wane. Akwai wanda su a siyasa su kullum a gulma suke, shi kawai gulma yake kaiwa ana biyan sa. Su ne yan sa ido, waye ne baya son wani, waye ne baya son wani, waye ne baya tare da wani, waye ne baya tare da wani. Su suna nan aikin su kenan. Sai wani baya yin ka, wani ma da yi kaza da kaza, kai da ka buƙaci yi kaza din ma yi kaza da kaza. Shi fa bai je gani ba, amma idonsa na kan mutane, shi kawai dan ya raba su, shikenan. Kuma fa in an raba, in ya raba su, shi fa ba wai zai ko ba shi zai zanna a wajen ba, kuma ba wai zai hame shi zai samu wani abu ba ne, a kawai shi dai ya raba su. Kaga wannan mummuna abu, bala'i ne mummuna irin wannan. To wannan na daga cikin mummunan abin da malamai suke magana a kansa. Malai ce falyanzur wa man wara'a zalika shay'an min kani falyati aw sharran falyaltaqi. In ya duba ya gani in alheri ne, in kuma sharri ne ba, yayi ƙoƙari ya bari. Walakin yajtami man zalika naqal al ahadith li maslaha al'amma, amma ya halatta kai gulma dan ka sasanta al'umma, ka je kai ƙarya ma wani, kai ƙarya ma wani dan ka sasanta su. A filin yaƙi ne kawai yanzu kun fita sai yan bandi suka kama ka a matsayin ka na jami'in tsaro, sai ka ce da kuka fito din ku nawa kuka fito? Ya ce ai mun kai 2000, kuma hasali ba ku ce mutum 100 ba. Sai mun kai 2000 muka fito, kuma mun fito ne dama dan mu gama da ku. Yanzu ma ni din ma kuskure aka samu na zo waje kaza. Kaga dai yi ko sun ce ƙarya ne, to ba san adadin ku ba. Suna da me? Suna da me? Suna da wani shubuha da ke ransu cewa to yanzu ba san ya za su yi fito muku ba, ba san wani irin shiri kuka yi ba, to dole sun razana. To kawai in abokin gaban ka ya ji tsoron ka kadai, ka ci nasara a kan shi. Lokacin da abokin gaban ka kawai ya ji tsoron ka, ka gama da shi. To wannan ya halatta, ba matsala a ciki, saboda me? Ba abu ne da yake mummunan abu ba a ciki. Difa'un adirra a amma wa nahu zalika fa inna rukusata fi hadha bainahu wa ya'tabir maraqasatin lil insan. Wannan naqal wannan ne, wannan ba matsala, rukusa ne da aka yi. Fa akada annabi sallallahu alaihi wasallam jaridatan fi riwayatin fada'a bi jaridatin ratabin, sai manzo Allah ya sa aka kawo masa wani danyen tushen dibino, sai ya raba kashi biyu. Sai me da ya raba kashi biyu shikenan sai ya sa ma wannan rabi, sai ya sa ma wannan rabi. Sai aka ce manzo Allah lima fa'alta hadha, saboda me sa kai wannan? Lima sana'ata hadha ya rasulullah? Qala la'allahu an yukaffifa anhuma ma lan yaybasa, ma lan taybasa. Manzo Allah ce sanu da sanu halar Allah zai sa a sauƙaƙa musu su dan ji sauƙi kamun a ce wannan tankan dibino na sa musu ya bushe. Fa shafa'ahu salawatullahi wassalam, sai manzo Allah ya cece su akai. Wa kana haliman rahima, manzo Allah ya kasance mai tausayi ne, mai rahama ne. Ma khayyara bayna al-amrayn illa aktara aysaruhuma, manzo Allah ba taba bashi zabin akan abin da yake tsakanin abubuwa guda biyu face ya zabi abin da yafi sauƙi wa al'ummarsa. Ma lan yakun isman, muddin ba zunubi ba ne. Fa kana ab'adu an-nasi ala al-ism, ya kasance mai nisa ne na yin zunubi. Wa kana rahiman bil ummati hatta qala al-akhiratu fa inna al-anbiya'i wan nasu da'ahum yawm al-qiyamah nafsi nafsi. Hatta a ranar tashin kiyama annaba za su dinga cewa nafsi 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 nafsi, amma manzo Allah ba ya ce ala laha ana laha ana laha. Manzo Allah ya ce ni ne. Manzo Allah ya ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, haka manzo Allah zai faɗa salawatullahi wa salamuhu alaihi.
Falamma atala Allahu ala azabihi shafa'u, da Allah ya nuna masa azabar da yake ciki nasu, sai me? Sai ya cece su sanadiyin wannan. Walakin Allah azza wa jalla qabla shafa'atuhu an yukaffifa al'azab. Kuma min Allah ne Allah ya karɓi ceton su dan me? Dan ya sauƙaƙa musu. Allah ya karɓi wannan ceton da manzo Allah ya musu dan ya sauƙaƙa musu abin da suke ciki da sauransu. Saboda me? Wallahu lahu hakimun aqibariga. Qala Allah ta'ala, me Allah yana da hikima da yake mai kyakkyawa da yake da shi akan su. Malamai suka ce haza tabayyana ala qatar tasahul shurut as-salati. Kaga me wannan na daga cikin wanda me gwada cewa wanda baya cika sharuɗan sallah to yana da ƙalubale. Wa ala qatar tasahul fi adha'il muslimin, kuma da gwada me mafi girman cutar da musulmi dan uwanka, kar ka ɗauke shi abu kadan. ولذلك شفاء النبي صلى الله عليه وسلم فقبل الله شفاعته. Saboda haka manzo Allah ya nemi ceton su kuma Allah ya ce ya ba shi ceton su. Faqad maddat kaunuhu jaridatan rataban, an ne zuwa ga wannan lokacin. Fa idza yayi basa adal azab, in ya tafi ya bushe kuma shikenan azabar zai ci gaba. Qabla an tuda'u jarida, wa hadha ya'dilu ala azmati hadhihi al-umr wa qatariha. Wannan na gwada cewa mafi girman wannan al'amari da kuskuren da ke ciki. Wa annahu yanbaghi lil muslimi da'ima an yastaghfira Allah wa an yatuba ilayhi. Dole ne mutum ya dinga neman tuba zuwa ga Allah kuma ya dinga neman istighfari, yana komawa zuwa ga Allah. Malai ke cewa ya tahaffazu min naqal al ahadith bainan nasi bil afsadi, ya dinga kulawa wajen ɗaukan maganganun mutane yana kaiwa dan ya raba mutane. ولذلك يقول العلماء ما لم يسكتوا أشد ما تكون النميمة إذا كان في موضوعين. Mafi girman gulma wadda take mai girma da bala'i in ta kasance abubuwa guda biyu. In abin ya zama gulman, abubuwa su zama guda biyu a cikin gulman da ake yi, to mafi girma an ta kuna bainal ulama, ya zama tsakanin malamai ne. Ya zama wannan gulman a tsakanin malamai ne. A ce kai za ka yi ne tsakanin malam wane da malam wane, bari ka yi gulma don ka raba su. To in ka yi wannan to bala'i ne mummuna. Tsakanin malam wane da ɗalibinsa ko malam wane da malam wane ka yi gulma don ka raba su, to wannan bala'i ne mai girma wallahi. Wa yalihi dhalika an takunu bainal ahram, kuma tsakanin ne wanda suke yan uwa na juna, misali kani ne ko yan uwa yan bafanu ko wani abu. Wal aqrabi, da kuma me wanda suke makusanta. Wan namimatu bainal ulama, gulman da ke tsakanin malamai kuma da ake ƙoƙarin da za a yi. Yunqalu kalami bainahuma fayufsadu ma bainahum, sai a kawo maganan wani, a kawo maganan wani, sai a bata tsakaninsu. Fayufsadu ma bainahu wa yufassiru kalamuhu, sai a fassara wani maganan daban. Malami zai faɗi magana da wani malami daban, ba da malami yake ba, amma sai a ɗauko hotonsu sai a saka, sai a ce ai wane malam wane da wane yake, shikenan an raba su, an haɗa su gaba. To kai da kai wannan, to wallahi ka faɗa cikin bala'i da masifa a rayuwarka, baka san yaya za ka kare ba a rayuwarka sanadiyan wannan magana, wannan abin da kai. Wa yufassiru kalamu wa yahmilu kalamu hatta yarghabu sadrahu ba'du ala ba'd, har ya zo bata tsakanin sashin wani sashi da wani sashi. Ma da cewa haka za baina tullabul ilmi, haka tsakanin ɗaliban ilimi, wa baina akarin was salihin, haka tsakanin ne ɗaliban ilimi da wanda suke salihan bayi. Wasu ɗaliban su za su je su haɗa malamin su da wani faɗa, sai malam wani ya yi magana a kanka, ya ce kaza, ya ce kaza ma a kanka, saboda kar ka bar shi ka masa raddi. Saboda ka shikenan. Wannan abun waƙi ne mu a fili a nan garin. Da yawa an ɓata tsakanin Malam Idris da wasu malamai a garin nan ne saboda irin wannan. Zai iya magana ba da ma malami yake yi ba, amma sai ya ce ai da malam wani yake. Shi ma malam wani zai iya magana ba ma da malam Idris yake ba, ya ce ai da malam Idris yake. Kuma ga fitinan kana ganin ta har yanzu baya duniya ma, amma an ci gaba da wannan fitinan ta ci gaba. Ka ɗauki koda wannan matsala da muke ciki, haɗuwan idi da juma'a kawai, kaga inda ake ta kai kawo. Malam wani ɗalibansu suna ƙoƙarin kare shi, malam wani ɗaliban suna ƙoƙarin kare shi. A'a, hujja shine a zanna ayi karatu, amma ba a karatu Kullum sai dai a zanna ana ta raddi, kullum lacca, kullum lacca, kullum lacca, ba a karatu. Yaushe za ka fahimci mai ilimi? Yaushe za ka fahimci abin da yake ilimi? Kai kullum sai dai ka yi lacca, a na shirya lacca kaza, na shirya lacca kaza, na shirya lacca kaza. A ka sa littafi daga farko zuwa ƙarshe ka tai har abada rayuwarka. Sa Bukhari, sa Muslim, sa Abu Dawud, sa sauran littafin hadisi, a tai iya rayuwa. Amma yaushe ka tsaya kullum lacca da aka ce wani, yaushe za a fahimci ilimi? To wannan na daga cikin fitinar da muke ciki. Wa fi hadha al-fi'l min an-nabi sallallahu alaihi wasallam kasa'isun, fa huwa alayhi salatu wassalam kassa Allahu bi shaqqihi al-jarida. Kuma wannan manzo Allah aikin da yayi shi kadai ne zai. Duk wani malami da ya zo yanzu, duk matsayinsa, sai aka ga ya karya tankan dibino guda biyu, ya sa a wannan kabarin, ya sa a wannan kabarin, to makaryaci ne shi. Wa ya sanar da shi ana musu azaba? In kuma ya ce an sanar da shi, sai mu ce to okay, amma wahayi kenan, ka zama annabi kenan, ka zama annabi kenan, an masa wahayi kenan, ko kuma ya san gaibu. Cikin biyu ɗaya. Me ya sanar da shi ana musu azaba? Kaga in kabarin dan uwanka ne ko kana da shi, ka kai shi kara kotu. Allah ba maganin wasa, ya sha da kyar saboda dan gobe ka ce ya zo ya kafirtar da dan uwanka, dan uwanka ya mutu a musulunci, amma ya ce kafiri ne, kuma har ya je kabarinsa ya ce ana masa azaba, shi wai zai sa masa wani abun da za a masa sauƙi a cikin azaba. Saboda haka kai baka yadda ba ma, kana tuhumarsa da cewa ko a cikin kabarin ma ya sa wani abu a ciki, dole ne kawai. Ko kuma wannan tankan dibinan da ya zo sa din akwai sihiri a jiki, kana tuhumansa, a je kotu ya sha da kyar. To wannan shi ne, ba wani malamin da ya ce zai wannan abu, babu shi. Kuma tun da manzon Allah ba duniya, sahabi ɗaya babu wanda ya taɓa yin irin wannan. Ba da tana ka zo ka ce ya kai ma kai ga wani na bayan ba ka zo ka ce kai za ka yi, a wannan ƙarya ne. Shi yasa manzon Allah ya ka tabbata ga shi kadai zai yi wannan. Wada'u hadha al-sifati wa laysa li ahadin ka'inun man kana, kowa shi ma ne ya faɗa an yaf'alu hadha al-fi'li bi ahadin, kuma yi wannan. Wa dhahaba ba'dun ila annahu wada'a al-jaridati ila ar-ratabi li'annahu ratabun yusabbihu wa yatasabbah bil ratabi yazhabu al-azab, wa hadha da'if. Wasu ka ce a wai saboda ɗanye ne zai dinga sauka musu zuwa ciki haka, a wannan bai inganta ba, li'anna Allah yusabbihu rataban wa yabis. Suka ce ai saboda ɗanye ne wai zai dinga mai tasbihi har mai ya samu rahama da sauransu. A ai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu abin da baya tasbihi ma Ubangiji, bushashe ne a ɗanye ne, duka yana tasbihi ma Ubangiji. Fa yusabbihu lahu ashjar wal anhar, bishiyoyi da duwatsu da komai suna masa tasbihi, wal jarad da tsuntsaye da tsutsotsi, fama min shay'in illa yusabbihu bihamdihi subhanahu wa ta'ala, ba abin da baya tasbihi ma Ubangiji. Fa hamlu hadha al hadisi amrun kasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi iya manzon Allah ne da yake zai iya yin wannan. Lan yaf'aluhu bi ahadin min as-sahaba ghayra hadaini, kuma manzo Allah bai aiki, bai yi komi, bai mai wani kowane sahabi ba bayan wa'annan su biyun kadai aka musu wannan abubuwan da yake ciki. Fa qalu yanbaghi an yaltaqi, aka ce su kadai ne aka musu wannan, ghayra hadaini, fa dalla ala kasa'isi, kuma manzo Allah ce wannan shi kadai ne, ya tabbatar da kususa ce ta manzo Allah. Walan yaf'alu ba'da khalifatu khulafa'ur rashidin, kuma khulafa'ur rashidin ma cikin su ba wanda ne ya aikata wannan abu. Walidhalika la yajuzu at-tawassu'u fi hadha al-amr, saboda ka ba a so a ce a buɗa a ce kowa zai ce zai iya yin wannan abu, baya daga ciki. Wa gharsu ashjar wa da'il ashba ala al-qubur, sannan kar a ce eh bari a fara dasa bishiyoyi a makabarta, bari a dinga dasa wasu bishiyoyi da wasu abubuwa, duk bai dace ba a cikin makabarta, babu, bai halatta ba, saboda ba samu sahabbai suna yi ba. Inda an dasa bishiyoyi a makabarta da baki ulgar yanzu akwai bishiyoyi a cikinta. Ka duba ba wannan makabarta tun lokacin manzo Allah, shekara 1000 da wani abu, kuma har yanzu suna. Wannan na gwada ma cewa ba wai ana yi ne dan ana sa wasu abin da misali da zaka ce an sa bishiyoyi da tun ba da babu labari ba. To wannan na gwada ma abu ne da ke gwada ma ba abu ne da yake tabbatacce kowane a dinga yi ba.
Dan mutum an ja musu ne shi ka ce barka dasa masa bishiya a jiki, ba abin da bishiyar za ta masa. Aikinsa shine zai taimake shi kawai. Malai ce ya tabiru ala hadisin wal biɗa, kuma wanda in an ce wanda yayi to biɗa ce, kirkiran abu ne. Kama nassa zalika al ulama, kama inda malamai suka qalu yanbaghi an yattaqillaha hadha wa man fa'ala hadha fa innahu ya'sim. Wanda yayi wannan to zai yi zunubi, zai fada cikin zunubi. Li'annahu yuhaddisu fi dinillahi, yana kirkiro wani abu ne a cikin addinin Allah, ma laysa minhu, wanda baya ciki. Fal wajibu ala al muslim an yatahaffaza fi misli hadha, wajibi ne musulmi ya dinga kulawa da irin wannan, wa an yahmilu al-amru ala ma warada bihi nas, kuma ya dinga ɗaukan abu abin da nasi ya zo na hadisi ko na Qur'ani. Fa fi hadha al-hadith mas'ala masail, cikin wannan hadisi akwai mas'aloli daban-daban. Wa huwa annahu dalla ala najasati al-bawli, na gwada cewa bauli najasa ce, kama zakarna, kama inda ya wuce. Wal musannif rahimahullahu ta'ala zakara hadha al-hadith litanbih ala najasati al-bawli, ya kawo wannan hadisi ne dan ya gwada cewa bawali ma najasa ce. ولذلك يعتبر العلماء هذا الحديث منبها على فضل آدمية. Wannan hadisin yana gwada ma girman cewa biyan buƙata da ɗan adam zai yi to abu ne mai girma sosai. To yana da shari'a ta yi magana a kansa. Akwai wani hadisi da ya zo, duk da na ji malamai sun yi maganganu a kansa cewa inda hadisin na Aisha wanda Imam Bukhari ya kawo shi cikin Al-Adab al-Mufrad, kamar inda Imam Abu Dawud ma ya kawo wannan hadisin, manzo Allah buka su tabbata gare shi, hadisin na Aisha, in manzo Allah ya gama biyan bukatarsa a bayan gida, in ya fito yakan ce mi gufranak. To malamai suka ce sanadiyan wannan gufranaka da zaka faɗa din yana da abubuwa kashi guda uku ko huɗu a ciki. Na farko, ka gode ma Ubangiji, kana da roƙon gafararsa zaman da kai a bayan gida baka ambaci Allah ba. Ai ba ambaton Allah a cikin bayan gida. To zaman da kai ka wannan ɓata lokacin baka ambaci Allah ba, to yana daga cikin abin da me kana roƙon gafaran Allah akan wannan da kai. Na biyu, lokacin da Allah ya tsirar da abincin aka je aka shuka ta, Allah ya tsirar da shi, bayan Allah ya tsirar ya zo har ya girma, aka cire wannan abin da ke ciki da sauransu, aka zo har ka dafa shi ka ci, kuma bayan ka ci Ubangiji ya yi masa a cikin rahamarsa da tausayawar shi ya ware wa'anda da aka shuka, kaga da aka baka ciro ai babu ƙasa a ciki, kuma a ƙasan aka shuka shi babu ƙasa a ciki, ya tace ma wannan. Sannan aka zo da kaci, bayan ka ci aka ware wanda ya ma amfani a jikinka, to wannan datti ne, sai aka ce kuma ka fitar da shi, kuma aka baka daman fitar da shi. To cikin wannan ma kana roƙon ne gafaran Ubangiji, abubuwan da ke cikin wannan duka ni'ima da yama, kana roƙon gafararsa wajen me gode ma wannan ni'imar, ba za ka iya gode mata ba, saboda kana roƙon gafara akan wannan ni'imar ya baka dama ka ce. Kun ga wannan fa'idodi ne da ke da alaka ne na biyan buƙata a bayan gida kawai. To kan in aka lissafa irin wa'annan ba za su irgu ba a cikin rayuwanka, wadda Allah ya ma daban-daban daban-daban irin wa'annan ni'imomi ne da Ubangiji ya yi wa bayi, wanda in bayi za su zanna su dinga irga irin wannan. Kaga dai iya wannan yanzu kaga mai akan abin da ya shafi abinci ne da kaci, an ware kyakkyawa, aka ware mummunan, kuma aka baka dama ka cire shi, kuma aka sa ma wani abun da a jikinka zai zama wannan abun zai tace ma mai kyau a cikinka. In ya tace ma mai kyau na ɗaya, kuma ya bashi wadda zai amfani a jikinka, kuma ya baka dama kuma ka cire wadda ba zai amfani ba. Wannan ni'ima ce. Saboda haka in ka je bayan gida ka fito sai ka ce mai ghufranaka, kana roƙon gafara game da wayannan ni'imomi da Allah ya duka yi ma, baka iya gode masa a cikin su ba. Kaga ba wani addinin da yake da wannan in ba musulunci ba. To yana daga cikin abin da ke a gwadawa malamai suka faɗa a cikin mas'ala na kulawa da irin wannan abu a da yake ciki. Walidhalika ya'tabiru ulama hadha alhadith mubayyinan ala fadl adami wa fadl adami mas'alatun muhimma yahtajju al-insanu li nafsihi hatta ya'mriqu min an-najasati. Ana da buƙatuwa dan adam ya kula dan ya cire najasar da yake ciki. Wa yahtajju aidan li ghairihi, kuma na wani dan uwansa, lakin yufiduhu wa yu'allimuhu, dan ya amfanar da shi ya koyar da shi ilimi da ke ciki. Fadlul adami tanqasimu ila qismaini, kuma ya rabu kashi biyu. Na farko an takuna min sabilaini kal bawl wa nahwi, A ce me fitan ta mafita fitsari da bayan gari da mutum yake, kaman abin da ya zo hadisi ya dillu ala najasati, yana gwada najasa ne. Na biyu, an takuna min ghairi sabilain, ya zama mai ba ta hanyar wannan ba. Fadlu shay'in alladhi yakhruju min badanihi la yaqulu min hadain al-qismayn, fa amma kharij min sabilain fa yanqasimu inda al-ulama ila naw'in: al-naw' al-awwal kharij min al-qubl, wanda zai fito ta gaba ko ta baya duka abu ɗaya ne, yana da hukunce hukuncensa da yake tare da shi da sauransu. Wa amma al-kharij min al-qubl fa hiya samanun fadlihi aw lahu albadu wasani ar-wada, duk abin da yake ciki da sauransu. Wannan na daga cikin ne abin da malamai suka faɗa a kai. Abin da ya shafi kuma fitan mani da mazi, mata kuma fitan damar haid da kuma nufasa, duk wannan abu ne yana da hukunce-hukuncen da shari'a ta yi magana a kansa. Shi ma in mun zo za mu yi magana a kai, in mun zo kitab ɗin da zai magana a kan abin da ya shafi wancan kitab ɗin da za mu zo yi magana a kai. Kaga me wannan na daga cikin mafi girma abin da ke gwada ma dole ne in kai me kai ƙoƙari ka me kai tsarki a kai. Yin tsarki na daga cikin mafi girma, ka nutsu na ɗaya, na biyu kuma kai ƙoƙarin ya zama tsarkin ka yi shi yin da ya dace, saboda kar ka je ka yi abin da me ba daidai ba, saboda kar ka je ka fada cikin abin da zaka jefa kanka cikin fitina na azaban kabari. Saboda ka kai ƙoƙari wajen fitsari, kai ƙoƙari ka tsaya ka tsaftace jikinka, saboda me kar ka je ka fada cikin wanda zaka fada cikin azaban kabari a ranar tashin alkiyama. To wannan hadisin masailin da ke ciki kenan, dan ya zama abubuwan da yake ciki da sauran kaɗan ne, amma bara ne ba su da alaka da karatu, wasu tambayoyi ne da aka yi wa malam abin da yake cikin hadisin da sauransu. Ina ganin sai mu bari a hadisin da za mu karanta na gaba, ba zai mu karanta mu yi sharhin sa ba yanzu saboda lokaci ya muke da lokacin ma ya tafi, lokacin sallah ma yayi na saura, shikenan sai mu haƙura haka. So muna da abin da yake shafi sallah gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. So abin da yake da alaka da kuma sallar da komai, wannan abu ne sananne. Abin da ya shafi lahiya sai an je an dawo daga idi ake yanka da sauran abin da yake ciki da sauransu. Kowa ya ƙoƙari abin da yake da dama yayi, wanda bai da dama kuma shikenan ya roki Ubangiji abin da yake ciki da falalan da Allah ya masa da sauransu, ya gode wa Allah abin da Allah ya bashi lafiya ma da yake ya riski wannan ranar ma. Wani ma bai iya riskar ranar ba, to wannan ma ni'ima ce. Wani yana fama da abin da zai ci ne, ba wai damuwansa ne ya yi lahiya ba ne ko wani abu. Kuma ga dabbobin ga inda suke tsada da sauransu, kuma ga inda rayuwa yake tafiya da sauransu. Allah ya mana sauƙi. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu sauƙi da sauƙinka, Allah ka mana rahama a cikinta. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Muna tawassuli da wannan ibada da muka yi na wannan rana, Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, duk wanda suke neman mu da fitina kafin mu sani, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙon ka kowa da ke da damuwoyinsa, Allah ka biya masa buƙatunsa na alheri. Allah ka mana sauƙi da sauƙinka ya Allah. Allah ka mana rahama ya Allah. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Allah kar ka bar mu da dabarar mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙon ka duk wanda suke neman mu da fitina na gida da waje kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon ka Allah, ya Allah ka mana kyakkyawa a nan duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.